بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau watan Rabi'u Awwal yana da kwana 2 ko 1 a lissafin ku an sanya 2 ko? Hijira 1441 daidai da 31 ga watan 10 miladiya 2019. Darasinmu a littafin Riyadu Salihina a wannan rana ta Talata, ta Alhamis afuwan, yakan kasance ne a ƙarƙashin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam gwargwadon tsarawa Imamun Nawawi a cikin wannan littafi. Muna babubukan da suka shafi janaza. Mun ji addu'o'in da ake sallolin janaza da su, da kuma yawan kabarbari da ake guda 4, da abin da ake faɗa bayan kowace kabbara. To yau za mu tashi bayan kammala sallah magawa, abin da ake buƙata babu lisira'i bil janaza, a yi hanzari a kai shi zuwa makwancinsa. Wannan hanzari sunna ce, karantarwa ce ta ma'aiki alaihi salam. Allah yana wa sari'u kuma yana faɗin sari'u, ku yi gaggawa, ku yi hanzari, ila maghfiratin, zuwa ga gafara. Domin shi dai gawa da aka ɗauka ɗayan mutum biyu ne, imma dai ya zamanto ga gafara za a kai shi ga rahama, za a kai shi ga rahaman Ubangiji. To kaga shi kanshi yana buƙata a gaggauta. Haka kuma idan ɗayan akasin haka aka samu, ya zamanto a matsayin wani mugun bawa ne wanda bai ma Allah daidai ba, to shi kuma nan hikimar da ke cikin gaggawa shine ku yi bankwana da wanda ya ma Allah ba daidai ba, don haka ku huta ne cikin hanzarin. Wannan shine abin da ya fito ƙarara a cikin hikimar da ke cikin a hanzarta kai gawa makwancinta. Amma ba ana nufin a cusa mutum rami bai mutu ba, domin akwai wanda in ya doguwar suma ba a haƙaƙewa sai a ce shi kenan, sai a tura shi rami, wani can zai yi da mutuwa. So ana buƙata a san hanyoyin haƙaƙe mutuwa. Imam Albani ya hakaito wasu daga cikin hanyoyin a littafin shi a Kamul Jana'iz. Yana da kyau koma ma wancan littafi. Sannan a likitanci na zamani akwai yiwuwar a kai ma likita ya auna ya tabbatar da mutuwar mamaci. To bayan duk wannan sun gabata ake nufi, to babu kuma dalilin jinkiri. Ana son a yi hanzari, a yi gaggawa a kai shi makwancinsa. Babu aya a farkon babi, sai dai hadisai ne guda biyu kacal a cikin babin. Hadithi na ɗaya na 941 a ban sani ba na kuma haka ne? To, ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce asri'u bil janaza, ku yi hanzari idan kun ɗauki gawa wajen kaita. Ku yi hanzari, ku yi sauri, ku yi gaggawa. Ba ana nufin ba a yi ta gudu da motoci rarararara, a'a. A kafa dai in an ɗauka a yi hanzari. Abinda kuma ake nufi da hanzari ya sha bamban da tafiyar laƙaƙi, kuma zai iya ɗaukar ma'anan hanzari kada a jinkirta bayan tabbatar da mutuwa face an yi sutura an kai.
Jinkirin nan sai inda illa ko da larura ko da dalili. Fa in taku salihatan, domin ku yayin da kuka ɗauki gawar nan idan na ƙwarai ne, kun ga sai aka fara da abin fatar kowa. Idan salihi ne, ma'ana mutum nagari, ya yi ma Allah biyayya da kyau da kyau, fa khairun tuqaddimunaha ilai, shi kam za ku kai shi ne zuwa ga wurin hutawa, wurin alkhairi, dausayin aljanna kuke kai shi zuwa gare shi. To kaga gaggauta mutum zuwa ga dausayi ya fi ƙarfin duk inda za a aje shi a nan duniya, komin sanyin gurin, komin daɗin gurin. Wannan hikima kenan ta gaggauta kai shi idan na ƙwarai ne. Wa in taku siwa zalika, in kuwa gawar saɓanin haka, opposite, ba ta ƙwarai ba ce, ba ta kirki ba ce, ba ta yi ayyukan ƙwarai ba, fa sharrin tad'unahu an riqabikum, to sai ya zamanto kuna sauke sharri ne daga kaninku, daga wuyayenku, kuna rabuwa da sharri ne daga gidaddajinku, kuna ban kwana da sharri ne. Saboda haka ko a haka ma hikima na nuna ba ku bar sharri ya zauna da ku ba tsawon lokaci bayan buƙatar shi ta ƙare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan riwaya da muka ji. Wa fi riwayatin li Muslim fa khairun tuqaddimunaha alaihi. A wata ruwayar ta Muslim, alkhairi kuke gusanto mashi wannan mai mutumin alkhairi, mutumin kirki. Bambancin ta da ruwaya Bukhari da Muslim, ita ruwaya Bukhari da Muslim cewa ta yi idan gawar nan ta kasance wani mutumin kirki ne, to kuna gabatar da shi zuwa ga alkhairi. Ita kuma wannan ruwayar Muslim sai ta ce kuna gabato da alkhairi zuwa gare shi. Ala ayi halin duka ma'anonin kusan suna nuna abu ɗaya, ko dai shi kuke kusantarwa zuwa ga alkhairi, ko alkhairin ne kuke gaggauto shi zuwa gare shi. Shi ya sanya kabari da ake kallon shi rami ne a bayyane a kan doron ƙasa, wanda aka tsaga ƙasa, aka fidda ƙasa, aka saka mutum. Amma ma'aiki alaihi salam yake cewa alƙabru imma rawdatan min riyadil janna wa imma hufratan min hufarin nar. Shi kabari ko dai ya wayi gari dausayi na aljanna, kamar farfajiyar aljanna, ko kuma ya zamanto kogon wuta, wa iyazu billah. Kenan bayan an gama saka mutum an rufe, sai ya juya ya zama wannan abu. Kuma da za ku tone ba za ku ga hakan ba. Amma tunda wanda ake ma wahayi ya faɗi, to za ku iya rantsewa wallahi haka ne, ko da kuwa hankali ba zai kama ba. Domin da za a ce a hannunka akwai farauta, inda za a fasa hannun za a ga inda farcen yake tsurowa daga can cikin jiki? Ba za a gani ba. Haka nan a kanka akwai gashi, da za a fasa cikin kan ba za a gano gashin dunkule ba inda yake tare yake fitowa. So kamar haka ne idan an ce ga abin da ke cikin kabari, ba lallai ba ne in ka fasa ka ga abin. Allah ya yabi muminai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sun yi imani da gaibi. Kun san me gaibi? Abinda ido bai gani, kunne bai ji, hankali ma bai iya gane yadda yake. Saboda haka kabari kenan, ko dai ya zamanto dausayin aljanna ko kogon wuta, kuma kai ke sanya manaka ya zama yadda kake so. Kowa bai son ya zama kogon wuta, to ya yi aikin da zai zamanto dausayin aljanna. Kowa na son kabarinsa ya zama dausayin aljanna, to ayyuka su ke sanya haka. Yana daga cikin abin da ma'aiki alaihi salam ya faɗa ke jawo azabar kabari, Shine yaɗa annamimanci. Na biyu ya ce shine rashin tsarkakuwa daga bawali. To kaga sai mutum ya iya ƙoƙari ya ga ɗayan biyun nan bai shafe shi ba. Bayan haka kuma akwai yanayin yadda ɗan adam ya rayu a doron ƙasa, shi ma yana nuna haka. Saboda haka in so samu ne, mutum kada ya yi tunanin zai samu wani kabari saɓanin wanda ya gina ma kanshi tun yana raye. Ba wai ya gina da gatari da magirbi da adda ba, a'a, ya gina shi da ayyuka na ƙwarai. Wani mai hikima na cewa: la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Me ya fassara wannan larabcin? Ba wani gida da za ka zamanto ka sauka cikinsa bayan mutuwa sai wanda alkhairai ko ayyukanka suka gina maka a sadda kana raye. Idan ka gina shi da alkhairi, to kai za ka yi farin ciki da inda za ka koma. In ka gina shi da akasin haka, kai ne matsalar ka za ta shafe ka, tare da shi za ka zauna. Sai ya ce: fa'amal lidaril baqa ridwanu khazinuha wal jaru Ahmadu war rahmanu baniha. Dan haka jajirce ka yi aikin ƙwarai domin wancan gidan. Gida ne wanda yake ridwanu khazinuha, asali wanda yake tsaron gidan shine mala'ika Ridwan. Wal jari Ahmadu, wanda yake makwabcinka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warrahmanu baniha, architect da ya gina gidan, injiniyan da ya kula da ginin gidan shine Allah mai rahama. Kuma dole ne ya zamanto abin da mai rahama ya gina ya zamanto ya ƙayatar sama da tunanin mai tunani. To sai aka ce wannan gidan shine ya kamata a ga an jajirce don ganin an mallake shi. Kun ga ko gida a Abuja sai ka ga mutum yana kai ruwa rana don sanya mallake shi, to bare irin wancan. Kuma shi komi na duniya temporary ne, amma wancan permanent site kenan. Saboda haka wannan hadithi ya karantar da mu gaggawa da gawa domin mushakkar da masu ɗaukar take fama da su. Sannan barin mamaci yakan zama azabtarwa gare shi, domin duk yadda ya daɗe, duk yadda ya zamanto cikin yanayi na lalacewar gawas. Sannan bayanin makomar halin mamaci, ko alkhairi ko sharri, wannan kuwa gaibi ne, ba wanda ya san hakikanin shi. Shi ya sanya kada a yi wannan wa'azin wani ya ɗauka cewa ai kuwa an ba mu labari bayan rufe wani mutum, irin fatatsuniyan nan, wai sai zoben wani ya faɗa a kabarin, bai gan shi ba, da ya zo gida sai ya ga lallai ya koma sai ya gano shi. Ya tuna lallai kuwa wajen saka mamacin nan ya rasa wannan muhimmin abu nashi. Don haka ya je ya buɗa da nufin ɗauko abin da ya faɗa, wai sai ya iske mamacin cikin wani hali. Ƙarshe ya dawo gida yake tambaya me ya kasance yana aikatawa. Aka ba shi labari. To za ku ga an ambata wannan a na kirki, kuma an ambata irin magana a na banza. Ba wanda ba a yi irin wannan ƙissar ba. To amma zahiri nan aka ce da sharrin da ke cikin kabari da alkhairin da ke cikin shi min al'umuril ghaibiyya, yana daga al'amura na gaibi. Kwata-kwata Allah ya bar makan shi yadda abin yake. Da za a ce an tona kabarin wani an ga ya ziganye ya zama ƙashi, ko an tona kabarin wani an ga jikin shi ya lalace, wannan ba fassarar shi ba, yana cikin azaba.
Kawai dai ma'aiki alaihi salam da kanshi ya ce annabawa an haramta ma ƙasa cin naman jikinsu, amma wanda ba su ba to kowa da baiwar da Allah ya mashi. Akwai wanda za ku ga an tona kamar yau aka binne shi, akwai wanda za a tona a gaba shi, wani ya zama ƙashi, wani ya zama ya riga ya zama yadda Allah ya so ya zama. Amma za ku tuna da hadisin tashin ƙiyama, aka ce in an yi busa cikin ƙaho, abinda ake ji daga busar shine ya ku gaɓɓai da kuka tsitsinke, ya ke fata da kika rabu da ƙashi, Allah na umurta ku ku haɗu wuri ɗaya ku tashi domin amsa tambayoyinsa, domin hisabi, domin ƙididdiga. To kaga halittu duka ake kira da wannan suna. Saboda haka ba a iya sanin gaibin da Allah ya ɓoye ma kansa sai shi. Kuma cewa azabar kabari ko an rufe mutum ko ba a rufe shi ba, abinda Allah ya ƙaddara mashi sai ya faru, sai ya faru. An ce akwai mutumin da ya ce ma 'ya'yansa in ya mutu a ƙona gawar, bayan an ƙona a tattara tokai a je a bi iska a watso ta. A waccan kissa sai Allah ya tada shi bayan duk wannan abin. Ya ce me yasa ya sa aka yi mashi haka? Ya ce wallahi ba don ganin yana tunanin Allah ba zai iya tada shi ba, sai dai tsoron kunyar ya zai ga Allah, ya zai gamu da Allah a irin halin da ya samu kanshi ciki. Tsoro ya sa ya ce a masa haka, amma ya yadda ko me aka mai da shi Allah na iya tayar da shi. Ba ana nufin ana ma Allah ƙarya ba a lahira. An diba an ga da gaske ne wannan shine dalilin, saboda haka ya samu gafara tare da abin da ya yi kafirci ne, rashin imani da ƙaddara Allah ne, ko kuma ma nuna gazawar Allah ne. To shi ya sanya gaibi ne, ba wanda zai iya gane ya abin yake. Sai mu ta yi mu na biyu ko? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah na cewa idza wudi'at al-janazatu aw al-janazatu fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, idan aka ɗauki gawa mazaje suka ɗora ta a kafaɗunsu, a'naq jam'u un, ma'ana a wuya, amma zahiri kaga kafaɗa ake ɗora wannan motar liman da ake cewa mankara. To idan mazaje suka ɗauki wannan gawa a wuyayensu ko a kafaɗunsu, a daidai wannan lokaci sai manzon Allah ya ce fa in kana saliha, idan gawar mutumin ƙwarai ne, qalat, ita gawar za ta faɗa. Kaga ba na ji, ba ka ji, ba ma ji, amma ita tana cewa qaddimuni, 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 ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Haka gawan mutumin kirki ke faɗa. Yanzu ko nan ka tsaya ka ce hankalinka ya tabbatar maka, ba zai iya ba, kuma ba wanda zai ce ya taɓa ji, amma kuma annabi ya gaya ma, kuma imani dole, gaddama kafirci, yadda ko da baka shirya ba, haka yake abin. Wa in kanat gaira saliha, in kuma gawar ba ta mutumin kirki ba ce, qalat li ahliha, za ta rinka ce ma maɗaukanta, ya wailaha, ya kai canta, ya bonenta, ya shiga uku irin nata, aina tadhhabuna biha. Ku lura da lafuzan da ma'aiki ya amfani da su. Ban sani ba ko kun lura da hikimar lafuzan. Na alkhairi sai ya danganta abin da kanshi, Ku yi sauri ku kai ni. Amma da ya zo na sharri sai ya ce sai ta ce, sai ta ce ina za ku da ita? Ma'ana sai bai kawo zamirin ba ma na kamar shi ke maganar, sai ya mai da shi hikaya, irin abin da kuke ce ma third person ake magana a kan shi. Ma'ana kamar yana hakaito maganar mutum na uku da yake ba sahabbai labari. A daidai sadda ya amfani da first person a matsayin maganan alkhairi. Saboda haka kakkace rashin hikima ne in ka zo fassara ko ta ƙur'ani ce, in ka zo kan sharri sai ka ce sai 'yan wuta sai su ce, in ka zo kan alkhairi sai ka ce sai muna aljanna mu ce. Fata ce ta alkhairi. Hakanan in kafirai sun wata mummunan magana, kafirai sai suka ce, ya Allah, idan wannan Alƙur'ani gaskiya ne, ka saukan masu da narkon azaba daga sama. Kaga dama ka ce ka saukan maku, amma baka faɗa ba. Saboda haka ya ce wa in kanat gaira saliha, idan gawan ba ta mutumin kirki ba ne, sai ya juya zamirin. Qalat, za ta ci gaba da cewa ya wailaha, ya kai canta, ma'ana irin kiran bone, kiran musiba, kiran shiga uku da banuwa da lalacewa. Aina tazhabuna biha, sai ta ce ina za ku da ita. Wannan kalami baka ji bani ji, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wallahi baya faɗin son rai, yasma'u sautaha kullu shay, ya ce duk komi na jin wannan muryas. Komi, kaga komi, kakka cire wani abu, ba abin da bai jin wannan murya. Illal insan, banda mutum, sai dai ɗan adam shine kadai baya ji. Walau sami al'insanu la sa'iqa, da an bar mutum ya ji, to da su masu kai gawar za su some. Walau sami al'insanu, da mutum zai ji, la sa'iqa, da ya zama ba cikin hayyacin shi ba. Shine kuke ce ma unconscious, ma'ana da ya some, da ya hita hayyacinsa saboda tsananin firgicin abin. Kuma wannan manzon Allah ne ke ba mu labari cewa hakan take. Saboda haka na ce mana abu ne da hankali ba zai iya fahimta shi ba. Sai ka ce hankali dakata, wahayi ya zo, ba a neman shawararka, mun yi imani, mun yadda, mun gaskata. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, manzo ya yadda da duk abin da Allah ya saukan mai daga ubangijinsa, babu ɗaya da ya inkari. Wal mu'minuna kullun amana, su ma muminai, in dai mutum mumini ne, to duk sun yadda. Amma wanda bai yadda ba, to kaga ya fita layi. Manzo ya yadda, muminai sun yadda. Kai kuma da kake doubt, kai da ke shakka, to sai a bakka da kayanka. Amma dai amanar rasulu wal mu'minuna kullun amana, manzo ya yi imani, muminai kuma duk sun yi imani. An gane wannan? Shi yasa azaba kabari ba wani abu ne da za a baiwa hankali fahimta shi. Duk wani tunani da kai, duk wani theory da za ka implementing, ba zai baka yadda ake nema ba, sai dai kawai yadda irin wadda wani ke cewa kawai sai yadda blindly haka, ba wani bayani, ba wani sharhi, ba wani wanda zai ma wani sharhi, don ba wanda ya je ya gano ya dawo. Iyakarta kenan. A ɗibgen haka da kake gaba wani tunani, ba yadda za ka yi hankalinka ya kama, to dole kuma a hakan za a tafi. Yana daga cikin abin da in ka ba hankali dama, yanzu nan zai mai da kai zindiki. Shi ya sanya allazina yu'minuna bil ghaibi, har wannan ta shiga. Duk wani gaibi Allah ya yabi muminai ne dan sun yarda da shi.
Amma wani zai ce wannan ai wayan malamai ne, wai sai su ce ka yadda da gaibi ba ka gani ba. Ha kawai baka yi rizinin abu ba sai ka yadda. Ai sai ka ba ƙwaƙwalwarka dama ta yi tunani ta ce possible, zai yiwu. To yanzu aka ce ma rami aka tona, aka jefa mutum, aka mai da ƙasa aka rufe, aka ce ya zama dausayin aljanna, ta yaya hankali zai kama? Ko ya zama kogon wuta, ta yaya hankali zai kama? Hadithi ya karantar da mu mamaci yana da ji irin yadda kake ji a jikinka na raɗaɗi da na ni'ima bayan mutuwar shi, amma ba a baiwa ƙwalwa dama, sai dai Allah shi ya sani. Shi ya sa ya bamu labari, kuma bamu da ikon cewa kamar ya, ya Allah kamar ya, sai dai mun yadda, sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yadda. Idan da za a ce gawa ta yi furuci kamar yadda muka ji a hadithi, to gawan nan furucinta haƙiƙa ne, kuma ba wani abu mai wahalan yiwuwar hakan, dan Allah shi ne mai iko. Kun ga a Suratul Fussilat, mun da yadda da Ƙur'ani babu aya da ke gefe. Allah ya ce za a zo da mamata, sai gawa fata jikinta ta kama magana. Wa qalu li juludihim, sai su ce ma fatar, lima shahidtum alaina, ya za ki zama keke ba da shaida a kanmu? Qalu antaqana Allah. Fata sai ta ce Allah ya samu magana, akwai wanda kuma zai samu mai shiru? Ai dole mu magantu. Alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah ya ɓoye ma mutane wannan magana domin Allah ya bai wa kowa 'yancin zaɓen abin da yake so. Yanzu ka ƙaddara za a kai gawar maci amana, sai kuka ji yana ta ƙaraji. Alhamdulillah. Yaghfirullah lana wa lakum. Ina ga daga nan an bayyana ma kowa sata amsa. Ba wanda zai dawo ya ƙara cin amana ko ta misƙala zarra. A haka kuma Allah bai ba kowa ‘yanci ba. Amma a ɓoye hankalinka ya baka ka yi biyayya ko kakka yi ya fi nuna ‘yanci. Shi yasa aka ce ba wahala ba ne ko a ce abin ba mai yiwuwa ba ne ba wai azaba ta shafi mamaci da ƙudura Allah. Wani malami ke cewa kabari ko babu mai kake ciki, ba tambaya ba azaba, shi kanshi azaba ne. To rami ne ba windo, rami ne ba faɗi, rami ne ba matashin kai ba katifa, rami ne wanda za ka iya samu babu zafi babu sanyi, a ko da yaushe a rufe yake. Sannan rami ne wanda yake iyakar ƙarshen duhu da kake iya tunani a rayuwarka, to rami ne mai ɗauke da wannan duhu. To don Allah ko a haka aka ce babu wani azaba, duhun kawai, yanzu da za a ɗauke wuta duk ran mu ɓaci zai. A wurin da akwai hasken winduna, akwai gilasai, akwai iska, akwai ƙofofi, to ina ga wurin da za ka ce wannan wurin mai faɗi ne a kan shi, kuma da sati guda za a yi a hito, ƙila da da sauƙi. Da shekara ɗaya za a yi a fito da da sauƙi, kai da za a ce ma shekara 100 ne kacal a kammala a fito, wallahi da ya yi sauƙi don akwai ranar ƙarewarta.
Sai dai shi Allah ta'ala cewa yake yi, ma damatis samawati wal ard, iya dawwamar sammai da ƙasai haka ɗan adam yake ciki. La ya mutu fiha wa la Yahya, ba mutuwa kuma ba rayuwa mai daɗi. So in mun kalli wannan, za mu iya fahimtar inda ya kamata ɗan adam ya tsaya ya zage damtse don ganin ya tanaje shi. Akwai masu cewa wannan lisanul hali ne shi azabtarwar, ma'ana ba wai jikin zai sha azaba ko kuma a'a, a halin da za ta kasance, to magana ta da ma'anan abin da zai zamanto shine wannan. Kuma koma wanne ne dai Allah ya ɓoye ma kansa sani. Iyakarka iyakata iyakanmu mu ce mun ji kuma mun yarda mun gaskata, Allah ka mana da sauƙi. Akwai tambaya? Babi ya ƙare ma shiga na gaba? Da rabi da uku. Babu ta'jili qada'id dain anil mayyit wal mubadara ila tajhizihi illa an yamuta faja'atan fayutrak hatta yutayaqqan mautuhu. Wannan babi zai bayani akan ai sauri a biya masa bashi. Kun ga ka'ida ba a raban gado sai an biya bashi. Ka'ida ba a zartar da wasiya sai an biya bashi. Saboda haka da zarar mamaci ya mutu, abu na farko da ke kan dukiyarsa shine alaluba basussukan shi a biya masa. Shi yasa yake da kyau a rinka rubuta bashi. Ta'jilu qada'il addain, gaggauta biyan bashin mamaci. Wal mubadara ila tajhizihi, sai matakin gaba kuma a yi gaggawan shirya shi a kai shi. Illa ayya muta faja'atan, sai dai in mutuwar rabkane ya yi. Mutuwar rabkane shine pat yanzu ake tare da shi, shikenan ya wuce. Fayutrak hatta yutayaqqan mautuhu, sai a ƙyale har sai likitoci sun tabbatar da mutuwarsa, dan akwai suma doguwa. Amma in dai ba wannan ba ne ba, mutuwa ce ta haƙiƙa an tabbatar, to a yi gaggawa kai shi. Kenan kamar wannan babin na nuna ma a fara biyan bashi kafin a rufe shi. Batun a bari sai an dawo bai taso ba. Yana mutuwa abin da ya kamata a fara wake shi bin shi bashi, wanda aka sani maza maza a kira zo ka amshi bashinka tun gabanin a kai shi a rufe. A ayoyi dama dai kamar yadda aka iya sani babu aya a farkon wannan babi, amma hadisai ga sunan su ne na Abu Huraira, na Hussein ibn Wuhuh, guda biyu waɗanda suka zo a babin. Na ɗaya, an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala nafsul mu'mini mu'allaqa. Manzo Allah ya ce ran mumini yana rataye bidainihi, jikin bashinsa, hatta yi ƙuda anhu, har sai an biya mashi bashin. Shi yasa in za ka dage ka mutu ba bashi alkhairi ne. Duk wani bahaushe da ya ce ma kawai bashi hanji ne yana nan cikin kowa, kawai kakka damu ka shantake, wala bai taimake ka ba. Ka damu da bashi gaskiya, kuma duk wanda ya ɗau bashi bai da niyyar biya, to ba zai sami ikon biya ba. Yana kama da mayaudari, maciyin amana, maha'inci, ko ma ka ce ma azzalimi, domin an kira matsalul gani zulmun.
Tsumulmulan mawadaci zalunci ne. Me tsumulmula? Mako zai yi mako, to Hausa ce dai, ba nasi ba, bare a ce ba haka aya take ba. Dan akan iya ce ma mako wanda shi bai son ci, bai son bayarwa a ci, kamar marowaci kenan. Amma ita harkar tsumulmula ba ta da alaƙa da mas'alar shi kanshi, mas'ala ce ta yana da abin da zai biya bashin nan, amma yanzu ganin asara ya biya bashin yake. So yake yi ba zai biya bashi ba sai ya samu wasu makahi, bebaye, kuramen kuɗi sun shigo masa wanda ba su da direction, ba san inda za su ba. Turan nan ne Allah ya ce ya biya bashi. Alhali aka ce nafsin mu'min, ba fa kafiri ba, kuma ko a ma musulmin ba wai kawai common ba, nafsul mu'min, ran mumini wanda ya kai martaba imani, ma'aiki ya ce to ran shi mu'allaqatun, yana nan ali a rataye, bidainihi, ji bashin shi ya hana masa isa zuwa ga rahama. Kuma wannan kuwa koda ya mutu ne a fagen daga, a fagen jihadi, to ran nan na nan rataye, ba za a batta ta wuce zuwa ga rahama ba hatta yi ƙuda anhu, har sai an biya masa. Don haka wajibi ne a yi gaggawa na biyan bashin mamaci. Wani za ka ga an san bashin ma gaggawa magada suke yi a raba. A raba me? Gado. Da ka zo ka ce bashin ka, oho, shi kake bi, mu ina ruwanmu, sai dai ka bi shi lahira ka amso. Mun kam abin da ya bari dukiyar mu ce. Amma kai da ke bin shi, shi kake bi, ba mu ba. Ko mun ci kuɗinka? A ba ku ci ba. To ka san yadda za ka yi ko a jikinmu. Alhali dukiyar da za ku ci ba taku ba ce ba, ba ta zama tashi ba shi kanshi, sai an gama biyan bashi tas. Ko da zai rage maku bashi maimakon ku ci gado, sai an biya masa basussukan duka. Kuma ana biyan bashi ne a dukiyar da ya mutu ya bari. Ko da wani ya zo yana a'a ku bari na biya masa, ba haka aka ce ba. Kuma ba a ce ba wai a je a roƙi mai bin shi bashi, da Allah ka yafe, ga ya mutu ya ban marayu. In dai ya bar dukiya, to ba wani dalilin zuwa aima wanda yake bin bashi magiya. A kan fato dukiyar nan a warware, shine daidai, shine adalci. Ko da kuwa ba za a rage komai ba, to sai an gama biya. Kuma ba wani sasanci cewa to kaga dai yanzu bashin nan naka da yawa, kuma akwai magada da yawa, to ai 50-50. Babu shi a musulunci. Inda aka ce ai 50-50 shine magada su kai mutum 10, duk gasu sun zo, kuɗin kuma ba za su isa ba, in aka bai wa wasu, wasu za su rasa, to sai a yi equal share na abin da kowa zai rasa, ko kuma a ce percentage, kowa za a bashi 75% na abin da yake bi bashi, ya haƙuri. To wannan ana yin haka. Amma a ce a baiwa biyar, uku su yafe, ko kuma a'a ku kun ga ku manya ne, ku kun ga ku masu kuɗi ne, ku bari a sallami waɗannan, babu wannan a shari'a. Duk mai bin shi bashi, mai bin shi bashi ne, a biya shi, da Alhaji mai da yawa da Alhaji mai kaɗan. Muna ji ko? A bi wannan bashi a biya cikin dukiyar da ya bari. Kuma bashi yana gaba da duk sauran haƙoƙin da ke rataye da dukiyar mamaci. Kun sa akwai haƙoƙi guda huɗu. Min ba'di wasiyatin tusuna biha audain. An ce za a raba gado ne bayan bashi, bayan wasiya. To ko su da bashin da wasiyar kadai, abin da ke gabansu shine shirya mamacin a kai shi.
Saboda haka shirya mamaci a kai shi, babu wani wanda ya ce a wata aya ko hadisi a je a yo bara don a samu likkafani, a je a yo bara tukunya, a je a yo baran wanda za su yi gini a su taimaka. Fi sabilillah, me ya faru? Na ya mutu. To nan asiri ne. Shin da ya mutu bai ba komai ba? In ya bari, to cikin wannan abin da ya bari duk harkar rufe shi za a ƙarar da su. In sai an sai wuri ƙasa a saya da kuɗin, likafani a sau da kuɗin, turaren da za a sa a sau da kuɗin, duk abin da ya mallaka fa yanzu ba abin da zai tafi da shi fa sai 'yan waɗannan. Ko mota 50 da 1,000 yake da su, duk nan za a ban maku. Wasu za ka ga gayun 'ya'yan nashi ma suna ganin aibi ne a ɗaukan masu gawa a mota. Akwai wanda ake ban labari ya rasu a cikin GRA na Malali, Kaduna kenan ko? 'Ya'yan suka hana motar ɗauko shi. Dukiyar da shi ya tara, wai ya yi jiya ta zamanto har ya kai ga ziganyewa, saboda haka ɓata masu mota za a yi. Kaga tashin hankali ai ba ƙarami ba ne a dukiyar da shi ya tara. Don haka babu wani dalili da za a ce a tafi bara likafani ko baran motar da za ta ɗauke shi ko baran mutanen da za su yi mashi sutura. Komi in biya ake yi, a hidda a kuɗin shi a biya, kuma biya a yi tsada nawa za a yi ga su cash, ba bashi ba. Mun san in an mutuwa jikin kowa na mutuwa ya yi la'asar, shi yasa za ka ga kowa aka tunkara, Alhaji a kawo na likafani, me ya faru? Ai wane ne ya rasu, wai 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 wai, to gashi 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 gashi. To kowa ba a so a gaya mawa in dai wajen neman me za a yi masa sutura ne. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka haƙoƙi huɗu ke rataye da dukiyar mamaci bayan ya mutu. Haƙƙi na farko, tattala shi har a rufe. Haƙƙi na biyu, bashi. Haƙƙi na uku, wasiya. Haƙƙi na huɗu, rabon gado. Za ku iya ƙirga su? Na ɗaya, sutura. Na biyu, biyan bashi. Na uku, wasiya. Na huɗu, rabon gado. In kun bi za ku gaba na hudun ake fara yi. To duk wanda ya gabatar da na biyu akan na ɗaya ma ya yi laifi. Duk wanda ya gabatar da na uku akan na biyu ya yi laifi. Bare a gabatar da na huɗu akan na ɗaya saboda son rai. Zai yiwu ya zamanto na biyu ya cinye gado duka, ya cinye dukiya duka, amma ba a taɓa samun na farko ya cinye ba, sai dai in bai ba komai ba. Da na ɗaya zai cinye dukiyar, na biyu sai a danganta ma magada. Maimakon yanzu su gaji dukiya sai su gaji bashi. Sun zo a basu sai a ce a ku za ku kawo, don kuwa da ya mutu abin da ya ban maku bashi ne. Shaya ɗin kowa abin da zai ci da ya mutu, irin wanda za a ce kai kai ke da rabin dukiya, to yanzu kai ke da rabin bashin da ya mutu ya bari. Kowa ya lakato ya kawo a biya masa bashi. Akwai mutumin da na ji wani tarihi wanda ban ba wai dai abin da za a ce ruwaya ba, a'a, a cikin wannan kwanukan ya faru, za a ce irin zamunan da muke raye. Mutum ya rasu a Saudiya, baya da dangi, baya da na jiki, irin kalala. Kalala shine mutum ya mutu ba ɗa, ba iyaye, ba mata, sai wasu dangi irin na nesa. Aka kira su, aka zo aka ce to yanzu dai mahkama ta yanke hukunci ko za a ba dukiyarsa.
Su uku aka danƙaro dukiya mai tarin yawa aka raba musu. To sai ake shawara da su cewa to me zai hana su kawo wani abu a mai waƙafi fi sabilillah yadda zai rinka samun ladan. Ɗaya ya ce ni dama yana da hidimar yara, ba yadda za a yi in ba da kokobo. Wani ya ce tunda bai tausaya ma kanshi ba sadda yana da rai, mu ba wani tausayin shi da zami. To kaga irin wannan sai ka kalli yadda rayuwa take. Ma'ana in baka ma kanka ba, kakka sa ran wanda ka bari za su ma, dan baka tausaya ma kanka ba wani ba zai tausaya ma ba. Kuma abin da kai jibin goshi kai har ma kila da yake halas yake haram ka tattara, amma kana cirawa yanzu ka zama sori, yadda baka so haka za a sarrafa abubuwan. Don haka wannan haƙoƙi guda huɗu sai mu kiyaye su, amma haƙƙi na uku baya cinye dukiya. Wanne ne na uku? Wasiya. Wasiya ba ta cinye dukiya. Inda mutum zai ce in ya mutu duk 'ya'yan nan 'yan iska ne, ka a ba kowa ko kwabo, a kwashe dukiyar shi kakaf a tafi a gina mashi masallaci da abin shi. Kada wanda ya canza haka na ce in na mutu. Za a ce akar makallahu ka yi magana, amma inda yanzu ka mutu ba za a zartar da ita ba. Kadai abin da za a iya, in ka bar naira miliyan 30 a iya maka masallacin miliyan 10, amma saura ba naka ba ne. Inda dai sadda kake da rai ne, rai bai halinsa ba, wallahi ka ci rogo da kuɗinka duka ba mai hanawa. Tas ka tafi a ta yankan kaji, tun kana motsa haka kai gaba ka motsawa, ka tafi kai duk abin da kake so naka ne, amma da rai ya yi halinsa, sorry, yanzu ba naka ba ne. Abu na gaba daga cikin wannan hadisi shine ran mumini za a garkame ta, duk da karamcin rai na mumini, amma za a sa shi a kurkuku bayan mutuwa. Ba za a tseratar da shi ba daga halaka har sai an biya basussukan da ake bin shi a duniya. Wannan ka'ida ce. Ya sa ma'aiki alaihi salam ko gawar da ake bi bashi in dai ya sani bai mata sallah, ko an kawo gawar da ake bi bashi ya ce ku yi masa sallah. Wannan ya sanya ake sanya abin da ake ce ma jingina, inda za a bi ta a ƙa'idarta. Jingina shine abin da bankuna ke yi yanzu. Kaku ce musulunci suke. Bankuna za ka ga hagiya suna ba kuɗinsu da wuraren caca da sauran sakaci da shiririta da shirme, inda ba addini ya kafa su ba. To amma dai abin da nake mana bayani shine idan sadda za ka ci bashi ka ba da kaddara ka an riƙe, to wannan ba za a kira shi sakacin biya ba. Don me? Domin shi mai bin ka bashi yana da abin da ke mamadin kuɗinka. Saboda haka ko rasuwa kai baya da problem in ana son amsar wannan dukiya a biya kuɗi. Saboda haka shi wannan ya fi sassauci, ko da yanzu galibi ‘yan ni da kai ake, ‘yan ƙis-ƙis in ware ka, wallahi naira miliyan 1 nake so ka ban. Ya aka yi haba yadda kuma muke da kai har sai wani ya ji tsakaninmu. Ai wani abu ne simple, yanzu daɗewanmu da kai meye wani ya ji. To mu sa shaidu kuma ya za ka man kwarmato sai ma wani ya ji mu. Ai yadda nake ganin ka na ma fi ƙarfin wannan. A haka da lalama da kalallamewa da komi sai ka ga kunya ma kake ji ka fito ka faɗa.
Shi ya sanya saɓan Allah daga nan ya fara. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ya ku muminai, in za ku yi, kun ga muminai fa aka ce, ba 'yan tasha ba ko 'yan shalishu. Ya ku muminai, idan za ku yi bashi to ku rubuta. Haka Allah ya faɗa. Duk a ƙur'ani ba ayar da ta fi tsawo wacce ta kai ayar bashi. Wal yaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah. Har Allah ya ce kuma wastashidu shahidaini min rijalikum, ku nemo shaidu mutum biyu. In ma ba mazan, a haɗa namiji da mace biyu, Allah ya faɗa. Sai ya ce zalika aqsatu inda Allah. Yin wannan tsarin shine adalci. Wa adana Allah tartabu, kuma shine maganin gaddama. Kun san yanzu nan mutum ya canza komin imanin ka da kake jin ƙarfin shi, wallahi ci bashin ka gani. Kana gama laƙumewa sannan za ka ji kuma yanzu wai zan kwashi cash in bashi kai, wallahi bai isa ba. Yanzu ka dinga kokowa da zuciyarka kenan akan ba za ka biya ba. Ko ta rinka nuna maka ai yana ma da dukiya, shi mai ma zai da wannan kuɗin, kawai ka share da shi. Baka gani ba, bai ma magana ba, da ya damu da ya ma magana, kila ma ya yafe ma. Ko kuma ɗan tsunkulo ba shi kaɗan, kaga ka rufe mai baki, ba zai ce komai ba. Da kun haɗu gobe sai ka fara ɗan mammatsa hannu kana sun koyar da kai kana wallahi wallahi. Allah ya ce wa adina Allah tartabu, kuma wannan rubutu da kafa shaidu shine maganin zuciya mai inkari. Ba wai zuciyar wani ake nufi ba nan, halin rai ne da dukiya da zuciyar ɗan adam uwa ɗaya uba ɗaya, ɓamɓare suka raba su sai da dalili mai ƙarfi. Shi yasa masu hikimar Larabawa ke cewa almalu shaqiqun nafs. In kana so ka ga uwa ɗaya uba ɗaya da rai an liƙe ma juna soyayyen mutu ka raba, to ka kalli dukiya da ran ɗan adam. To shi ya sanya sai Allah ya kawo wannan ƙa'idoji da za a kafa wanda su ne za su hana wannan ɗabi'ar ran ta fito fili. Amma da mun kauce masu, to kuwa za ka yi ta gani. Don haka aka ce inda kadararka a hannun wanda ka amshi bashinsa, to shi ba a kama ka da irin wannan zargin, domin kai kamar ma kana da dukiya a hannunsa, ba wai kawai ka amshi dukiyar shi ba ne. Kuma shi ba a sanya amfani da wannan kaya naka kadai. An yadda idan dabba ce ya amsa jingina, to tunda yana ciyar da ita kar ta mutu, to ya tatsi nononta ya sha. Amma kamar yadda 'yan caca kartagin suke cewa wai in ka amshi jinginar riga ko wuyan ka kawo ranar biya ka sauke nauyi, wuya kawai. Sannan in ka amshi jinginar keke, in dai har da sauran sufo wannan karafan na taya, to in ka kawo su ka sauke nauyi. Saboda haka kawai kana amsa ran nan za ka fara da dattaka abin ya lalace kaca-kaca. Saboda in yana so wai kada ka lalata mashi, to ya gaggawa ya kawo kuɗin. Wannan kuma ba dalili ba ne. Kawai ka amshi dukiyarsa ne don ta zama shaida, amma ba don ka halakar da ita ba, ko amfani da ita an hana ka. To sai mu tafi hadisinmu na ƙarshe ko? Wa an Husaini ibn Wahwah radiyallahu anhu anna Talhata ibn Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma marida. Talha yayi rashin lafiya. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya'udu. Sai annabi ya zo gaida shi. Kun ga annabi yakan je gaida mara lafiya, baya cewa commitment, ina da tight schedule, bana da lokaci. Za mu ji da dama ya je gaida mara lafiya, ya je can, ya je can. Faƙala inni la ara Talhata illa qad hadatha fihi al-maut. Ma'aiki sai ya ce gaskiya Talha yana fa bakin gargara ne, Ban kwana yake da duniya, baya da alamun zai tashi. Wannan kuma kowa ya je gaida mara lafiya zai iya lura da haka. Akwai yanayin ciwo da za ka ga kai wane da wuya ya tashi. Ba gaibi ka sani ba, alamomi suka nuna haka. Fa'adhinuni bihi wa ajjilu bihi fa innahu la yanbaghi li jifati muslimin an tuhbasa baina zaharanai ahli. Ma'aiki alaihi salam ya ce fa'adhinuni bi, da ya mutu ku gaya ma, wa ajjiluhu, da ya mutu ku yi gaggawa shirya shi, fa innahu la yanbaghi, dan bai dace ba, lijifati muslimin, gagawan musulmi, an tuhbasa, a ƙyale ta, a tsare ta, baina zahranai ahlihi, a jikin cikin gidan iyali, ka a bashi cikin iyali, a gaggawa kai shi. Wani da zai ce a'a, a bashi ya kwanan kushewa, a bashi a zo a yi ban kwana, a ban na gefe da na ko ina su zo. Musamman yanzu da ake kaiwa macuwari. Ina ga wani ya ji kes ɗin Barkata family da aka tsinci cewa gawa an tsinke harshe, an kwakula ido a macuwari, kuma aka ce wannan kawai wannan ce ta bayyana. Irin haka mai bayyana, amma da gani sai a ce to ai tunda da ya mutu ya mutu shikenan, magana ta wuce, Allah ya saka ma wanda suka yi su da Allah, sai a ɗauka a je a rufe. Alhali irin wannan tonan asirin zai sanya masu yi su samu tonan asiri a taka musu birki. Saboda haka idan har aje gawa na jawo haka, yanzu ne ma ya kamata kada a aje gawa. Ya mutu noman lafiya lau da gaban shi cikakku, a zuwa iske an yanke, wai bera ya cinye harshe, ya cinye ido don iskanci. Aka ce a maciwaran a nuna kuma wata gawar da bera ya cinye ma harshe da kunne da ido. So abu ne dai wanda yake za ka iya ganin zamanin da muke cikin mai rai gawa ma bata kuɓuta ba, to ina mai rai? Ya ma mutum amma an bi shi, kamar kai ka ce a lahiran ma aka bi shi, aka ciro idanu, aka ciro harshe, kuma an diba aka ce an gano yanka ne. To irin wannan bala'i da muke ciki sai ka ce to wai mutane me suke nema ma duniyan nan? Kaga wane ya mutu, wane ma ya mutu, kai ma mutuwa fa za ka yi. Amma saboda ƙarfin hali da neman duniya da ƙanƙame ta da kila ma taka gobe take ko an jima, ka je ka ce ma Allah me. Don haka dai yake cewa bai kamata ba a tsara gawa a ƙirfe ta. Kun ga yadda ake cewa ƙasashen kudu maso gabas su za su iya ma aje gawa shekara guda har shekara 2, suna ta jiran har a zo a yi biki. To amma mu a musulunce ba wannan, kuma musuluncin namu shine ya fi daidai da ko hankalin mai hankali. Kama cire ibada ne, wahayi ne, kama ɗauki hankali za ka ga me amfanin ajiyar gawa bayan ta mutu ba dawowa za ta yi ba, ko ka ƙi ko ka so dai ta tafi. Aje ta shekara miliyan ba za ta dawo ba, kuma ba amfanin da za ta yi ma, wahala ce kawai kake ɗauke da ita. Haramun ne ɓoye gawa a ƙirfe ta in ba wani da sababi ba. Saboda haka bai kamata ba aikata haramun bayan gawa ta tabbata ta bar duniya. Za mu tashi wa'azi a makabarta ana yi? Shine darasinmu na gaba insha Allah. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Abubakar.
Malam ya yi bayani game da mamaci in ya rasu likkafani a saya cikin dukiyarsa. Mafi yawancin masallatan mu yanzu za a ga akwai likkafani ake ajewa.
Haka.
Ɗaya kenan. Sai na biyu kuma maganan tonon kabari. Har sarki mun zauna da shi akan fitintunan da ake yi. Su masu tona kabarin nan sukan ce a biya su.
Haka.
In dai hannu na je gaskiya ba a biya saboda a sukan ce a ba da fi sabilillahi. A sa hula a zagaya. Ka fahimta?
Ina jin ka.
A mu inda muka fito ba mu saba irin wannan ba. Bayan Allah ke rikewa su haɗa kabari fi sabilillahi.
Haka.
Sai sa muka tanadi kayan haƙa a masallacin saboda suna ayari ya zo da za a iya cewa 30,000 ko dubu kaza an zo. To shine nake tambaya akan irin wannan.
To, ni dai amsa ta kamar yadda yake shine, ba a sanya mutum aiki don fi sabilillahi ne da tsiye-tsiya ko dolan dole. Eh, ku can ƙasar Zazzau kuna yi fi sabilillah, amma ƙasan Abuja kuɗi ka zo nema, kuɗi ya zo nema, kuma ba ƙasa yake ci ba. In har za a yi fi sabilillahi, kai me zai hana ka tuɓe ka yi fi sabilillahi?
Shine sai muka yi magani muka sai kaya kamar
Sayan diga diga ba za ta yi rami da kanta ba, ai energy shi zai sanya don yin ramin.
Dole dole wani zai.
Don haka babu dalilin ka ce dole sai ya yi fi sabilillah. Kuma wannan rashin a yi jinga da su a biya su ya sanya suke cewa a taimaka. Wannan taimakon kuma sai su samu abin da ma ya wuce wanda ake sa ran a ba su.
Wani lokaci kuma ba su ko.
Wani lokaci kuma ma su rasa. Kaga wannan idan aka zo aka ce musu ana son da Allah jikin gawa kaza a yanki kaza, ka ku tsine musu ko ku bi su da jifa ko ku ce azzalumai. Saboda suna zaune gurin ne ba wai dan sun fi kowa imani ba cewa wai wa'azi aka yi masallaci suka tare makabarta don ginin kabari neman waila da Allah. A gaskiya yadda muke fahimta matsalan cewa wai farzu kifaya ne, wasu na ɗauke ma wasu, to an faɗa yanzu nan mun ji cewa harkan mamaci kakaf ba a takura ma wane ya fi sabilillah. In shi ya so yi don Allah, maraba marhabin, barka da zuwa. Amma da zaran ya ce a biya shi, ku ce nawa ne, kuma babu batun cewa shi azzalimi ne don ya faɗi kaza. Cewa yi abin da yake yi kenan. In ba a jin zai a nemo wani ya yi. Ai leburori ko a cikin Abuja ba za ka iya ƙididdige mutum nawa ba ne, kuma ga su nan barkatai. Sai ka nemo wanda za ka biya su gina ma, ka ga nawa za ka ba su. Ma nan ba wai ana kwaɗaitarwa ba ne a ce to in talaka ya mutu shenan shi kenan sai a bagawa shi. Haƙƙi ne akan muminai in bai da shi a biya masa. Amma dai a ce atabau wai kaman kawo wani sabon abu ne, eh, wannan shine asali. Duk muminan da ke raye a unguwa haƙƙinsu ne su yi ma mamaci kabari. Wannan shine asali. Amma in mun samu kanmu a inda masu yi ke neman sai an biya su, ni ba na jin cewa akwai hujja a tsine masu ko akwai hujja a kalle su a azzalumai. To ni sai in ga me ya sanya kai da ke jin ba azzalumi ba ne ba, ba za ka yi ba. Ka dai san aikin ƙarfi ne, kuma ana yin shi ne bayan an ci an ƙoshi, kuma ana yin shi ne bayan an sallami gida, kuma ana yin shi ne bayan an sauke wajibin da ke wuyan shi mai ginin nan na daga yaran shi ƙanana da sauransu. To idan kuma har haka ne, shi ai ba za ka ɗauke shi ba, a icce ne sassaƙo shi aka yi daga daji, bai da buƙata komi ta rayuwa sai dai ya ta wannan abu. Amma ba laifi ba ne community su ɗauki waɗanda kaga a Saudiya ba a biya, ba ma ba a biya ba, ministry ke akwai wadda gwamnati ta ɗauka, akwai directorate a ƙarƙashin kowace makabarta da ni na sani a Saudiya. Akwai musamman wata ma'aikata da aka ware don kulawa da gatan gawa. Wannan ma'aikata kawai za ka yi waya ne, halo wane nau ya rasu, shi kenan ka gama aikinka. Za a zo da ambulance, za a zo da masu komi a ɗauka. Kuma akwai a kowane masallaci akwai wani gefe da ake ma gawa wanka. Sannan in an mata gawa, in an mata wanka, kai ko a baƙi'a sai ka je ka cike fom ka ga waye ka, ana gama wannan komi za a yi ma gawarka. Amma me ya sanya gwamnati ke ɗaukan nauyin masu yi tana biyan su? To inda wannan babu dalilin mai aikin nan ya ce a biya shi. Ta ɗauke su, akwai masu aikin rana, akwai na yamma, akwai na safe, akwai na dare ma in akwai, duk akwai. Har daraktan gawawwaki akwai. Shi aikin shi kenan, ofis ɗin shi a makabarta yake, har da AC a ofis ɗin.
Sosai za ka gani, za ka ga ga AC, ga komai, kuma jikin makabarta aka mashi ofis ɗin. Na'am?
Tun da bai mutu ba,
Saboda haka wannan aiki ne na gwamnati, amma in gwamnati ba ta yi ba, to community ya kamata su ɗauki nauyi. Masallacin unguwa su ɗauki nauyin masu gini, a sa masu albashi. Ko kabari 50 suka yi a wata, ko 1000 suka yi a wata, ba mai amsa kwabo saboda an sa masu albashi. To a sannan ana da ikon tsawata musu a ce azzalumai ne ko sun nema ka a basu. Amma kai baka sa musu salari ba, kai kuma ka hana su yi jinga wajen kabarin, kuma sun zo sun ce a basu fi sabilillahi, ka ce azzalumai ne, ko ɗazu da wani ya mutu an basu. Amma dai mu kalli abin, in ba za a ba su ba to akwai matsala. Kuma kar ku zo ku iske an tona wani kabari an cire hanci sun amshi miliyan 10 ku ce kuma ya haka, ashe ba su tsoron Allah. Saboda idan baka ma mutum adalci ba, to inda ka toshe shi ma zai iya yiwuwa ya buɗe wata hanyar tashi. Kuma wuri ne fa wanda da za a biye ma yadda lalacewar zamani take, to wallahi miliyan za a samu. Saboda jikin gawa guda ɗaya kuɗi nawa za a ba su a yanki abin da ake so, kuma su maida su rufe tsaf. Amma sai ba su yi haka ba, sai suka ce ku taimaka mana ga hula nan fi sabilillah, iyaka kenan. Ba kawai gini muke muku ba, muna ma tsaron gurin da jin motsinmu ba ɗan iskan da zai zo ya yi wani abu. To kaga jinjina musu ya kamata a yi, kuma a sa FCDA ta yi masu matsayi na musamman, a ɗauke su ko ƙarƙashin environmental, a samu a ɗan liƙa su a nan ana ba su salari. Kowace makabarta. Ba wai zai zama aibi ba ne ba. Inda ake ɗaukan masu sharar gari, kana nufin kai in ka mutu wani garin ne garinka? Na'am. Har yanzu ba ruwanka da sharar gari, yanzu gari na masu rai ne. Kai nan ne garin naku, nan kake so a ɗan kula da shi. Allah ya samu dace. Ina ga shi kenan, mai du'a ko. Wa alaikum salam.
Malam, inda mamaci ya bar bashi, sai ma'aikatar su ko da kowace ta ce za ta biya.
Eh, yayi. Ai ba ma'aikata ba ma, ko wani na nesa ya ce zai biya yayi, amma dai abin da ake jin ba a biya masa ba, wani bai ɗauka zai biya masa ba, kuma a tafi a haka sasa kai dukiyar shi kuma ai ta ci. Wannan mutum da ma'aiki ya ce kuma shi sallah, sai da wani nan take ya ce na ɗauki nauyi, ya ce to ku kawo shi a mashi sallah, tunda kai ka komar da abin ya koma a kanka. Kuma bayan kwana 2 ya gamu da shi ya ce ya batun kuɗin mutumin nan ka biya? Ya ce na biya. Ya ce to yanzu ne zuciyar shi ta zamanto cikin aminci, ma'ana yanzu ne ran shi ya zamanto cikin aminci bayan cewa da ya biya mashi. To wannan shi ne kenan, wani na iya ɗaukar nauyin bashin kamar yadda ka faɗa.
Shi rabon gado in ba a yi ba akwai wani laifi ga shi mamacin?
Mamaci bai da wani laifi a game da rabon gado. Su waɗanda ke da rai su ne waɗanda ke da laifi, domin Allah ya sa musu doka ba su bi ba. Allah ya kira ta wasiya kuma umarni. Da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah na maku wasiya, wannan yana daga cikin siga ta umarni. Ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayni, idan an mutu abinda aka bari a raba, namiji na da rabon mace biyu. Kuma haka ya faɗa cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa. Mazaje na da rabo ga abinda mamata suka mutu suka bari, haka mata na da rabo. To kai sai ka ƙi rabawa. Da Allah ya gama bayanin gado sai ya ce wa tilka hududullah, gadon nan doka Allah ce. Kuma ya ce wanda ya ƙetare doka Allah to Allah ya tanada mashi azaba. Don haka mamaci shi bai da komai, ya mutu ya tafi ya goma ga Allah. Amma wanda ya ƙi zartar da doka Allah shi ke da laifi. Ba laifi ba ne a raba wani abu a ce ana jiran kaza kaza nan gaba a raba sauran, amma a ce kwata-kwata ba za a yi gado ba, wannan saba ma Allah ne.
Assalamu alaikum akan
Malam, kamar wanda suke cewa tun da bai da uwa bai da uba, kuma su kuma matai su kenan ‘ya'yanta ne duka, saboda haka su ka a raba masu wani gado, za su ci gaba da business ko.
To, ko a haka dai ya kamata a ce kowa ya san meye share na shi.
Saboda mutuwa.
A tara a ci gaba da business, amma na san percentage na mata ta san percentage nata, miji, ya'ya sun san percentage nasu. Ka a raba a batta a dunkula, amma a gaya masu kai ke da ɗaya bisa kaza, kai ke da ɗaya bisa kaza, kai ke da kaza bisa kaza. A tafi a haka. Saura in kun ware ku kuka ji, in kun bashi a dunkule kun dai ji yadda shari'a ta ce.
Malam, akwai wani da muka karanta da shi yake cewa yana da yara sun gama university sun yi komi, amma ya gina musu gidaje, kowa yana da gidansa. Don haka yana ganin ya mutu ya riga da ya raba musu.
Mutum na iya yin kyautayi ga 'ya'yan shi equal ba tare da fifita wani ba, amma wannan ba zai bar wasiya ba akan ko na mutu ka ku raba gado. Bai isa ba. Allah ya riga ya shiga gaban shi a wannan matsayi. Kwata-kwata Allah bai ma ce mana ba a matsayin mu raba muna da rai, ya ce Allahn da kanshi shi ya raba. Saboda haka shi ya ban ma kanshi wannan aikin, ba kowa ba. Shi yasa ya kira gado faridatan min Allah, rabo ne daga Allah. Allah ne ya raba abin, bai ban ma wani yayi ba. Don haka cewa kana da rai ka sa yaranka karatu har sun gama university, kama kowanne aure, saboda haka kai kana ganin in dai batun gado ne ka gama. Wannan ba bayan ka mutu ba za ka iya faɗin wannan. Kana da rai ka faɗi abin da ka faɗa na shiririta, amma kana mutuwa dukiyarka Allah ya raba ta. Sai dai ba laifi ba ne sadda kana da rai ka yi ma iyalin ka sha tara ta arziki gwargwadon yadda kake gani, amma duk da haka bayan ka gama wannan, ko ₦10 ka rage radda ka mutu, goman nan sai an raba ta gwargwadon ratio na rabon gado. Shine mimma qalla minhu aw kathura, komin ƙanƙanta abin da ka mutu ka bari, haka komin yawan shi. Amma abin da mamaci kafin ya mutu ya yi a dukiyarsa, wannan zartaccen abu ne. Duk wanda ya ba ta badu, duk wanda ya ma sadaka ta sadakautu, duk wanda ya ma kyauta ta kyautatu, duk wanda ya yanka ya ce kai daga nan zuwa tsaunin abin ga Zuma Rock naka ne, shikenan ya samu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar yanzu misali mutum na da 'ya'ya huɗu maza.
Haka.
Sai kamar a Sokoro yana da block of flat guda huɗu. Sai ya ce kowane yaro ya ba shi ɗaya cikin 'ya'yan. To sai ya zo ya auri wata mata kuma sai ya haihu da ita. Allah ya mai rasuwa, to yanzu wannan block of land da ya ce a ba da kyauta.
Ba ta nan sadda aka yi, kuma ɗanta baya nan sadda aka yi. Saboda haka ba wai laifi ba ne ba sadda yana da rai ya yi abin da ya yi na iya adalcin shi, bayan ya mutu kuma a ce yanzu ne za a tada wani abu. Sadda yake da rai ya kamata in ba kunya a hito a yi magana, a ce mai gida, ka ba 'ya'yan uwar gida, ka ba 'ya'yan ta tsakiya, to ni kuma ai auro ni akai, ni ma ɗan tsigigin nan da aka haifo shi ma a bashi flat, don yanzu in ka faɗi ba inda zan dafa. In ya je ya ce eh to haka ne, ke ma ga Aso Drive can, wannan hawa ɗayan na ban maki. Sai a ce kaga ta zo daga baya, ita ma ta fi dafa mai kauri. So kaga in yana da rai ne za ta iya wannan. Amma abin da duk mamaci ya yi sadda yana da rai, kuma bayan ran ku kiyaye yana da lafiya, to ba a ta da shi bayan mutuwar shi. Amma akwai kyautar rashin lafiya, wani sai ya gan shi a gadon bala'i sai ya fara yayyaga dukiyar shi ya kace-kace da ita. To wannan daban, wannan za a iya diban manufarsa a canza ta. Kai ko cewa yana gadon rashin lafiya ya saki waccan ta tsakiyan dan ya ga tana mai kallon banza, wallahi ba za ta ci gadon ba misali. To.
To da zaran ya mutu, za a ce ya yi wannan sakin ne a rashin lafiya don katta ci gado, saboda haka ba zai samu abin da yake nufi ba. Ta zo ta yi ta kaba, kuma da ita za a raba. Wannan fa ka kumanta sakin da ya a rashin lafiyar da bai warke ba. Amma da zai shiga rashin lafiya haka haka haka, sai ya maka saki, kuma Allah sai ya taimake shi tangaram sai ya warke, kuma ya ƙi maido ta, sai kuma ya ƙara rashin lafiya ta biyu ya rasu, shi kenan ta rabu da shi, ba za ta mai takaba ba, kuma ba za ta ci komai nashi na gado ba. Mun gane wannan?
So tambayan da Alhaji Danjuma ya yi, ai mutum yana iya ba da kyauta ko mene dukiyar shi ga 'ya'yan shi.
Yana da rai zai iya duk yadda ya ga dama ya fantama.
Yadda yake so. To amma kuma ba za a ce ba za a yi mishi zargi cewa yana zama unfair to others ba ko?
A'a, wannan za a mashi sadda yake da rai. Me ya sanya? Saboda ma'aiki wani mutum ya zo ya ce ya bai wa ɗan amarya kaza misali, sai.